أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Wani abin mamaki, yanzu nan nake ga wani mahajjaci yana shafan kujera, yana yin taimama a matsayin wai zai yi sallah a cikin jirgi. Bai kamata mai da addini ya zamto abin wasa ba. Taimama kowa ya san sa, ba a yin taimama da wani abin da ya shafi kafet ko jirgi ko wani abu makamancin haka. To amma dama kadiya ne wanda kwanan nan wanda daga cikin ɗalibai ya fara kawo wannan kadiyar, ya sa aka masa shooting yana sallah, ya shafi jikin kujera, ya ce ya yi taimama. To kasancewan a lokaci na aikin hajji, da yawa malamai ba magana za a yi ba, saboda Allah subhanahu wataala ya hana jayayya, wala jidala fil Hajj. To amma nasiha a kowane lokaci wajibi ne ga al'umman musulmi. Addinin nasiha, kulna liman qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin ammatihim. Taimama na farko, yan uwa, ba a yin taimama sai da ƙasa, wanda malamai sun yi bayanin sharuɗan taimama da kuma ƙasan da ake yi na taimama. Kuma duk wanda yake cikin jirgin sama bai cika sharaɗin taimama ba. Na farko, akwai ruwa a cikin jirgin sama wanda ana iya alwala, har a sha, har a yi bayan gida duk da wannan ruwan. Kaga taimama na farko bai cika wannan sharaɗin ba. Na biyu, a cikin jirgi babu dutse, balle a ce an rasa ne ko bango ne na wato bani bani. A'a, duka gabaki ɗaya roba ne. Nassin Alkur'ani ne kuma Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban. Dole taimama sai inda akwai ƙasa, wanda shine wannan ƙasan mai tsarki da shi ake taimama. Sannan na uku, sallah ana yin sa akan lokacin sa ne. Shi ko mai shiga jirgi, malamai sun yi bayani, ba kawai haka kawai ake yin sallah a cikin jirgi ba, domin mafi ingancin magana sallah a cikin jirgi bai inganta ba, domin akan yi sallah ne da sharaɗi guda biyu.